Lissafa mutum dole sai ya zama mai kaɗaita Allah. Malami baya zama mutum yana aikin boka, ba malami ba ne, cin zarafin ilimi ne. Mutum ya ce wa boka malami, wannan cin zarafin ilimi ne. Allah ya ɗaukaka ilimi, ya ɗaukaka malamai. Allah ya ma'ana ya gwama shaidar sa da shaidar malamai. Allah ya ce shaidar Allah annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Allah ya umarni a tambayi malamai, fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Malamai mutane ne, wasu mutane ne masu daraja, masu tsoron Allah, masu biyayya ga Allah, ba wasu mutane ba ne wanda suke ma'ana aiki na asha da kuma aiki na wannan. Saboda haka malami in ana magana shine malami farko ka duba shi ka gani, shin yana kira zuwa ga kadaita Allah, mai kadaita Allah ne? Wannan sifa ta farko da ya kamata ka fara dora malami a sikeli kenan. Idan mutum malami baya kira zuwa kadaita Allah, shi ba mai kadaita Allah ba ne, bai sifanci da kira zuwa ga tauhidi ba, ba malami ba ne, ka watsar da shi. Sifa ta biyu, ya kasance mai bin sunna ne, yana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sifa ta uku, ya kasance mai tsoron Allah ne a zahiran, a zahirinsa mutum ne mai tsoron Allah. To wannan shine. To me alakar ka da malami? Ka tambaye shi ilimin addini, ka tambaye shi ilimin addini ya baka ilimi. Tambaye shi wata mas'ala ta gare ka, ya gaya maka wannan mas'ala. Alaka ta biyu da malami, tsakaninka da malami shine idan malami na gari ne, kana da alaka da shi. Taban wani abu ya faru a muhadara ne ko a majalisi, kuka rubuta masa sako, ka aika masa cewa ka shiga cikin wata jarrabawa a rayuwa, kana buƙatar a roƙa ma Allah.